Ana ba mu labari wanda abin ya kasance da shi. Wani ya yi zurfin karatun likitanci a ƙasar waje. Da ya zurfin karatun likitanci, musulmi ne, ya tashi da tarbiyyar shi ta musulunci da komai, amma ya zurfafa karatun likitanci, ya kuma fahimci abin da kyau, Allah ya bashi kwakwalwar ganewa. Sai aka mai waya aka ce masa mahaifiyarsa ta rasu. Sai ce wai suna me suka bari ta mutu?
Susuwa?
Su ƴan uwan nashi da suke gaya masa.
Eh, to.
Ka fahimci ni? Suna me suka bari ta mutu? Sai na ce musu da aida sai ku ce to shi ya zo ya dawo da ita.
Ina to shi likita ne.
Tunda shi yana ganin da an yi kaza, ai da kaza ya faru.
Da kaza ya faru.
An fahimce ni? So maganan wai mutum ya ce to ai yanzu da sun kare zai dawo, ya tawakkali da Allah. Idan ya tawakkali da Allah, Allah madaukakin sarki zai bashi ahsan akan wancan abu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Ta wani kissa da ake kawa, fatawakkal ala Allah in kunta aqilan ɗin nan, fa ya'tika bil arzaqi min haythu la tadri.
Yes, of course. Wannan shine. Wannan shine. Sannan kuma duk fa ai da Hausa ma an ce kowa ya gyara ya sani, ko bata ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ifti qalbaka ko duk abin da ka ji kana wannan, to tambayi kanka. Tambayi kanka, ka tambayi kanka. Abin da kanka ya baka amsan nan shine. Domin yanzu misali ina so zan zo DITV. Amma kuma abin da zan zo na yi a DITV nan ba wuri ne mai kyau ba misali. Sai da na zo zan shawo kwana, sai nake haka. Sai nake haka in gani ba wanda zai gani zan shiga. A to me yasa nake gudun ba wanda zai gani zan shiga? Ai ba sai wani ya gaya min amsar ba. Abin da zan yi ne babu kyau kenan.
Ba kyau.
Amma da zan zo gaba gadi cikin daɗin rai da kwanciyar hankali na shiga. To ni ma tambayi kaina, ashe wurin arziki zan je kenan.
To kenan yanzu malam, idan dai mutum yake so ya bar wani abu da ba daidai ba, ya tsaya ya yi kyakkyawan niyya cewar shi fa ya yi niyya tsakanin shi da Allah, ya yi da ya samu nadama.
Na'am. Zai bar wannan abu.
Zai bari, sannan ya ce ma zuciyarsa cewar da izinin Allah da rahamarsa forever and ever, har abada ba zai ƙara komawa ga wannan abu ba.
Na'am.
Misali malam.
Na'am.
To idan mutum ya dogara ga Allah, ya tsaya ya dage ya dage, zai haɗu da taimakon Allah kenan ta inda ba ya zato, ba ya zato, ba ya tsammani kenan.
Wannan ko shakku babu.
Na.
Walillahi almasalul a'la. Ai da abin da ka gani za a lahira, to kwatankwacin shi ake a nan duniya. Da abin da ka sani ana faɗa za a yi kaza a lahira, za a yi kaza a lahira. In ka zauna da kyau, ka kyautata tunani, ka kalla da kyau, za ka ga irin shi ake a duniya. Ba an ce za a taron kiyama ba?
Za a yi taron kiyama.
To yanzu wani irin taro ne ba a yi? In mu 'yan siyasa ne muna taron siyasa. In mu 'yan da'awa ne muna taron da'awa. In mu limamai ne muna taron limamai. In mu 'yan ma menene muna wannan taron. Ka fahimce ni? Saboda haka idan ka yadda cewa Allah zai canza maka, to zai canza maka. Ya kan magana kenan. To a gurguje.
Wasu zaka ga malam kafin ka shiga wannan, da saboda wannan gabar tana da muhimmanci.
Na'am.
Akwai wanda cikin rahama Ubangiji na tabbatar insha Allah sai Allah ya bigi zukatan mutane da dama su ga cewa kai ya kamata fa abubuwan nan da muke su bar su.
Na'am. Na'am.
Su bari, su bari, ba abin ƙwarai ba ne. Ya zaka ɗauko mutum irinka ka yanka shi?
Na'am.
Ya zaka ɗauko mutum irinka ka riƙe shi a hannunka har zuwa lokaci kaza, kuma kai masoyan annabi ne sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Kaga wannan abun ya kamata mutum ya tambayi kansa, annabin mu fa mai tausayi ne, mai nuna ƙauna ne ga mu bayi.
Na'am.
Kai me yasa baka da tausayi, baka da imani? Kuma wannan abu da zaka yi ma waninka, ai na tabbatar ba za ka so a yi ma mahaifinka ba, ba za ka so a yi mahaifiyarka ba, za ka so a yi ma matarka ba, za ka so a yi ma ƴarka ba.
Na'am.
To dan me za ka yi ma waninka? Ina hankalinka yake? To wasu mutanen malam kamar su dabbobi ne, to amma daga baya suna samun nadama malam. Shine abin da nake so in gaya malam cewar da masu kallo sauran cewa da yawa mutanen nan fa suna samun nadama cewar kai me yasa ba suke yin kaza nan? Ya kamata su bari, amma makalubalen su manya-manyan guda biyu ne. Idan sun bari me za su yi? Sannan babban ƙalubale na tsoro kuma, idan suka bari tsakaninsu da mahukunta. To da ba mamaki a cikin harkar tasu suna tsakanin wane da wane da wane, to akwai yiwuwar nan gaba a kama wani. Ko da ka ce ka tuba ka bari, an aka biyo zai ce eh da su wane yake. Amma akwai ƙofa buɗaɗɗiya tsakanin su mahukunta, kamar musamman shugaba. Yau duk mai laifin da yake laifi kowane iri ne ya zo ya kai kansa a wurin shugabanni ya ce musu Ni abu kaza nake, amma na yi nadama, na tuba, in akwai makami miƙa ma hukuma, da izinin Allah da rahama za a ci to you are free. Ili za su yi maka tambayoyi, su yi maka ba da shawarwari, su ɗauki wasu dai matakai kafin a baka dama ka dawo cikin al'umma.
Na'am.
To malam, wannan ne nake so, dan gaskiya wannan gaba tana da muhimmanci, shi yasa ka ganin makale a wannan wurin, ban yadda muka tafi gaba ɗaya ba.
To, tsoro guda biyu ka ambata.
Biyu na ambata.
Na farko, me zan yi in na bari?
In mutum ya bar wannan abu, to menene zai yi?
Na biyu, yauwa, na biyu kuma ga hukuma.
Ga hukuma na jira.
Eh, rana zafi inuwa kuna.
In ya kunna kuda yawa.
Eh, wal iyaz billah. To shi dai na farkon amsan shi tafi sauƙi.
To.
Na farko, in na bari me zan yi? Da me kake yi?
Eh, eh, shi na'am.
Sai ka tambayi kanka. Kuma daga lokacin da kai wannan abun, wata 2 kai kana yi, wata 3 kai kana yi, shekara 1 kai kana yi, shekara 2 kai kana yi, shekara 3, me ka tara? Ka kalla a cikin abokananka wanda ba sa yi, me ka fi su? Tsumma ne kana sawa, suna sakawa. Abinci ne kana ci, suna ci. Kila in mota kake hawa, a cikinsa akwai wanda yake hawa mota kuma bai wannan. To wannan ba wani matsala ba ne in dai akwai kyakkyawan manufa a zuciya. Da me kake yi, ka koma abin da kake yi da. Kai ko da baka yin komai yanzu, kirkiri cewa za ka yi sana'a.
Na'am.
Allah maɗaukacin sarki zai kalli niyyarka, zai baka mafita. Saboda Allah na farin ciki da tuban bawa fiye da yadda shi bawa ke tsammani. Har wani hadisi ya ce mana wani ya tafi a daji, abin hawarsa ta ɓace da ruwan shan shi da kaza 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 duk suna kai. Har ya haƙura ya kwanta kawai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Yana farkawa kawai sai ya ga katagon nan ta zo da ruwan da abincin da komai, ba abin da ya taɓa ka, sai ya ce kai, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka.
Subhanallah.
Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Sai annabi ya ce akhta min shiddatil farahi. Yayi kuskure saboda tsananin farin cikin da yake yi. To wai duk da haka, to Allah yana farin ciki da tuban bawa fiye da yadda wannan ya farin ciki. Kaga dai ƙarshen farin ciki ka ce ko da mahaifinka ne, baba ashe ni na haife ka, kai ne ɗana.
Ƙarshen farin ciki. Kaga ba ƙaramin abu ba ne.
Ba ƙaramin abu ne, balle ka gaya wa Ubangiji shine bawanka, kai ne ubangijinsa, saboda tsananin farin cikin da kake yi. Amma annabi ya ce wannan farin cikin ko kusa bai kai yadda Allah ke farin ciki da wanda ya tuba ba. To kai da kake da wannan gatan, Allah zai karɓe ka, me kake nema? Bangaren hukuma kuma, idan ka ce ka tuba ba a kama ka ba, to a shikenan. Duk wanda ya tuba daga cikin alkaba'ir, itiqadin Ahlus sunna shine fa fawid ila Allah jami'a amrihi. Wa may yamut wa lam yatub min uzrihi fa fawid ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda ya mutu yana wani irin sabo bai tuba ba, to ka bar wa Allah madaukakin sarki lamarinsa. To ina ga wanda ya tuba ba a kama shi ba.
Na'am.
Idan kuma sai aka je aka kama wasu a wani operation da suka je, sai suka ce ai har da kai a ciki. Sai aka zo aka ce to yanzu an kama ka, sai ka ce a'a, ni ba na cikin wannan harka ta zo. Da dai ina yi amma na tuba. Ba wanda zai ce abin da za a zo da shi yanzu. Ban san shari'a da ta ce ai haka ba.
Eh to amma a nan wurin malam, a matsayinka na masanin shari'a, ya kamata a ce ka ba da shawara a wannan bagire. Idan misali mutum yana wani abu da bai dace da shari'a da hankali ba, yayi nadama ya tuba, to kamata ya zo ya gabatar da kansa a wajen hukuma cewa shi ga abin da yake yi ya domin idan aka kama waɗancan masu laifin suka ambata har da shi, uzurin da zai ba da a wannan lokacin malam ba a cika kallonsa ba.
Na'am. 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 To bismillah.
Kamata ya lokacin da mutum ya yi nadama ya tuba ga Allah, ya zamanto ya je ya gabatar da kansa a wajen mahukunta.
Eh.
Kofa a buɗe take malam, ana sauraron wannan kafa.
Haka ne. To amma gabatar da kai fa akan laifuffuka ya danganta ne.
To.
Idan misali yanzu na maka wani laifin da bai taka kara ya karya ba, na zo nan ofis ɗinka ne, sai na ga wani abin da nake da buƙata sai na ɗauka. Zan yi zuwa in gaya maka, Malam Abubakar, wallahi lokaci kaza abin ka da ba gani ba ni na ɗauka, dan Allah ka yafe mani.
Ana yin haka.
Ba wanda zai damu.
Babu.
Amma wanan diyarka da ta samu kaza kaza na banza ciki misali ko wani abu, ani ne sanadi, ni ne, zai zo ya same ka ya gaya maka?
Zai wahala.
Wanda da aka kashe shi ni na kashe shi, zai zo ya faɗa? Ba zai zo ya faɗi ba. So ba kowane irin laifi ne za a zo a faɗi ba, amma a shar'ance abin da afallahu amma salafa kullum Allah ke gaya mana cikin Qur'ani. Abin da kai da can sai ka bari, sai ka zo yanzu ka tuba, ba wanda zai ce to na da za mu hukunta ka da shi.
Eh. Eh.
Ai a lokacin ba a kama ka ba.
Ba a kawo mutum ba.
A gurguje, mutumin da ya kashe mutane 99, ya je wurin wani malami ya ce masa ni ga laifina, ga laifina, na kashe mutane, Allah zai yafe mani? Sai ya ce ina irin wannan aiki banza naka yaushe Allah zai yafe maka? Sai to me ma amfanin ma tuban? Kawai sai ya hada da wannan malamin ya kashe na 100. Ya je sai kuma nadaman ta ƙara dawo masa, tunda muna maganar nadama, sai ta ƙara dawo masa, sai ya ƙara zuwa dai wurin wani malamin, sai ya ce masa ya ai ba wanda zai shiga tsakanin bawa da Allah.
Nadama ne.
Allah zai karɓi tubanka, amma garin da kake ne garin mutanen banza ne, shine maka tasiri. Yanzu ka koma gari kaza, akwai mutanen kirki a garin, ka rayu da su, ɗabi'a su zai sa ka canza. Ya tafi, bai kai garin ba sai ya faɗi ya mutu. Mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo. Mala'ikun rahama suka ce, a kayan mu ne, ko ba mu, ai ya tuba, ya ma tafi garin tuba ne. Mala'ikun za suka ce, ai wannan bai taɓa aikata abin alkhairi ba, saboda haka ku ba mu shi. Sai Allah ya turo wani mala'ikan ya zo ya musu hukunci. Aka sa ƙasar can ta mutanen kirkin da zai ƙarasa kaɗan, ita ta matso. Ƙasar nan ta mutanen banzan da za ta sa ya zama cikin hukunci, aka sa ta tai baya. Duk mene? Don a nuna mana tasirin in ka tuba, Allah madaukakin sarki zai baka mafita.